بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna nan cikin jerin ayoyi da suke ba mu tarihin ɗan Adam, halittar Adam da abin da ya faru tsakanin shi da Allah da kuma mala'iku da Iblis. To daidai mun kwana jiya inda za mu ji mai malam yake cewa game da maganar Allah madaukakin sarki da yake cewa inni a'lamu ma la ta'lamuna. Kada ku manci ku mala'iku, ni fa na san abin da ba ku sani ba. Na malam karanta.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى للملائكة: إني أعلم من هذه الخليفة ما لا تعلمون، لأن كلامكم بحسب ما ظننتم، وأنا عالم بالظواهر والسرائر، وأعلم أن الخير الحاصل بخلق هذا الخليفة أضعاف أضعاف ما في ضمن ذلك من الشر.
Tayyib. Kada mance asalin ayan Allah madaukakin sarki yana ba mu labari wa iz qala rabbuka lil mala'ika inni ja'ilun fil ardi khalifa. A sanda Ubangijinka ya ce ma mala'iku zan sanya khalifa, kalma ce ta muƙami, kalma ce mai matsayi. An girmama wannan mutum ko wannan abin da za a sanya shi a ban ƙasa ya zamo khalifa. To wannan kalma ko wannan saƙo da su mala'iku suka ji, shi yasa suka ce a tajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Yanzu kalifan da zaka sa a ban ƙasa shine wanda zaka sa kuma yazo yana sabanka, yana fasadi kuma har da zubar da jini. Duka wannan bayani ya gabata. To wannan kaman kalman itiradi suka yi ma Allah. Allah ya nuna ga abin da zai yi, sai su kuma suka yi tunanin in koye wannan zai ba da natija kuwa. Wannan Allah ya maɗauke sarki ya ba su amsa da cewa inni a'lamu ma la ta'lamu. Duk da na san kuna min tasbihi kuna komai, to ni fa na san abin da ba ku sani ba. To wannan kalman da ya gaya musu inni a'lamu ma la ta'lamun, shine malam Sa'adi yake cewa inni a'lamu min hadha khalifa, ni game da wannan khalifan da zan sa a ban ƙasa ya zamo khalifa na, ni na san game da shi ma la ta'lamuna, abin da ku ba ku sani game da shi ba. Li'anna kalamakum bihasbi ma zanantum, domin kalmomin nan naku da kuka faɗa kuka yi itiradi da gwargwadon abin da kuka yi tsammani za a yi mutum a sa a ban ƙasa. Kuka ce yanzu za ka je ka sa wani ya zo yana sabo bayan gamu, muna ta maka ɗa'a muna biyayya. To gwargwadon abin da kuke tsammani, to ana alimun biz zawahir was sara'ir, ni masani ne akan abin da yake na bayyane da abin da yake na ɓoye. Wa alamu anna al khair al hasil bi khalqi hadha al khalifa ad'af ad'af ma fi dhamni hadha ma fi dhamni zaka zalika min ash-shar. Ni kuma na san cewa lalle alheri da zai gudana da halittan wannan khalifa na da zan yi in sa a ban ƙasa, to alheri ne a da'af a da'af, alherai ne za su yi ta ninninka junansu, za su yi ta ninninka junansu. Wato ma fi zamni zalika min sharri, babu wani sharri tattare da wannan halitta da zan yi, alherai ne za su yi ta ninka kansu. Na'am, falau lam yakun.
فلو لم يكن في ذلك إلا أن الله تعالى أراد أن يجتبي منهم الأنبياء والصديقين والشهداء والصالحين، ولتظهر آياته لخلقه، ويحصل من العبوديات التي لم تكن تحصل بدون خلق هذا الخليفة كالجهاد وغيره، وليظهر ما كمن في غرائز بني آدم.
Tayyib, ko da ma ba a samu wani alheri ba illa wannan da za mu ji yanzu.
Falau lam yakun fi zalika illa anna Allah ta'ala arada an yajtabi minhum al-anbiya. Ba wani abu da Allah yake nufi ko alheri da za mu gani face Allah yana so ya ba da baiwan annabawa su fito daga tsatsan wannan mutum. A ga annabawa nan cikin duniya suna wa'azi, suna shiryar da mutane, ko don samuwan annabawa kawai. Arada an yastabiya minhum al-anbiya was-siddiqin wash-shuhada was-salihin, da siddiqai, ya fitar da siddiqai irin su Abubakar Siddiq masu ƙarfin imani. Dan Annabi sassan yakan kira Aisha bintu Siddiq, ya ‘yar Siddiqi. To irin waɗannan mutane ko su aka samar a cikin wannan tsatso na Adam, wato hikima ta tabbata da haka. Wa shuhada, da samar da shuhada da salihai, ko waɗannan manyan martabobi guda huɗu na ɗan Adam su ne manyan martabobi. To ko su aka samar, akwai ni'ima ko hikima ga yin ɗan Adam ɗin. Wali tazaira ayat lil khalq, ko domin aya su bayyana ga yin halitta. Me aya da Allah yake nunawa ga yin halitta? Wa yahsul min al-ubudiyyat allati lam takun tahsul bidun khalqi hadha al-khalifa, da kuma ubudiyya, bayi su san akwai ubangijinsu, su bauta ma Allah ƙarƙashin shi, cewa sun san akwai Allah a samansu. Wannan ubudiyyar lam takun tahsul, ba za ta kasance ba biduni khalqi hadha khalifa, ba tare da halittar wannan khalifan ba Adam da aka kawo shi nan ya haifi bayi suka san cewa su bayi ne kuma akwai ubangijinsu. Kal jihadi wa ghairihi, kaman jihadi da wani cikin ibada wanda ba jihadin ba, duk ba za su tabbata ba in ba da halittar wannan bawa ba, su sabko ya sabko ya halici ba ya haifi bayi, bayi su yawa, ya zamo duka bayi ne na Allah da suke mishi da'a da nau'ikan bauta na daban-daban kamar jihadi da wani shi. Na'am.
وليظهر ما كمن في غرائز بني آدم من الخير والشر بالامتحان، وليتبين عدوه من وليه وحزبه من حربه، وليظهر ما كمن في نفس إبليس من الشر الذي انطوى عليه واتصف به. فهذه حكم عظيمة يكفي بعضها في ذلك.
طيب. وليظهر ما كمن في غرائز المكلفين wato min alkhair, da wannan halitta da aka yi zai iya bayyana mana, wato in ba a yi halittan ba wannan asalin gara'iz ba za su bayyana ba. Asalin yadda Allah ya halicci ɗan adam, me ke cikin jikin shi na alheri wa shar da na sharri, duk ba zai tabbata ba bil imtihan, da gwaji da ake yi hakan ya samu. Wato an riga an gaya mana halin Adam cikin hadisin da muka ji na Bukhari da Muslim, wanda yake Allah madaukakin sarki ya rufe hannaye ya ce zaɓi ɗaya, ya zaɓi na daman shi, dukkan hannu biyu na Allah duka dama ne kamar yadda muka ji. Da ya zaɓa ya buɗe ya ga halittu ciki da lokacin mutuwan kowanne, ya duba wani cikin masu haske da yawa ya ce waye, aka ce Dawud. Shekaru nawa? 40 aka rubuta mai. Ya ce a ƙara mai, ya ce haka aka rubuta, ƙara mai daga nashi, ya ce a ƙara mai daga nashi 60. Aka ɗibi 60 aka bashi. Lokacin da lokacin mutuwan shi ya yi cikin shekara 1000 da aka rubuta ma Adam ba 60. Da mala'ikan ɗaukar ya zo ya ce ka yi min garaje, ka yi sauri, ka yi sauri, saura 60. Mala'ika ya ce ka mance ka ba wani cikin 'ya'yanka 60 ɗin? Ya ce shi bai yi haka ba. Wannan dan a nuna mana haka ɗan adam zai rayu, haka ɗan adam yake rayuwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Adam ya musu, ɗan adam ma sai ya zama yana musu. Adam ya kasance ya mance, ɗan adam ma ya kasance yana mancewa. Adam ya yi kuskure, ɗan adam ma ya kasance yana kuskure. Wani hadisin har ila yau na Bukhari da Muslim wanda Abu Hurairah ya fitar ya ba mu labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna da ba don Hawwa'u ba, da ba matar da za ta riƙa yaudarar mijinta. Yaudara nan wurin ba wai na sabo ba, dabaru ta rinjaye shi akan ra'ayinta.
Saboda shaidan aka ce ita ya fara gamsarwa cewa ku ci itaciyan nan, ita ce shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, in kun ci za ku dawwama da mulki ya bai da ƙarshe. Don haka sai ta yi ƙoƙari ta gamsar da Adam, sai ya gamsu, sai suka ci. Matar ta yi mai dabaru ta gamsar da shi akan aci. To kaga wannan ma sai yana nuna mana irin gariza na ɗan adam, yadda asalin aka halicci ɗan adam ɗin. Mata kullum haka nan za ta riƙa yin mijinta ɗan dabaru, yi kaza, kada mi kaza, in mun yi kaza kaza zai faru, don haka kaza. Shi kuma zai ga ita ce ta cikin gida suke tare, bari a binata. Yawanci sai ka ga an binata. Kamar da yadda kasan aka ce tarihin Fir'aun da Musa alaihi salam, shi ra'ayin shi shine ya kashe duk wani ɗa na Bani Isra'ila saboda kar mafarkin da aka fassara mai ya tabbata. To amma da matar ta kama wannan ɗa ta ji tana so, sai ta yi dabaran da ta sa ya gamsu, ta ajiye shi a gidan shi. Bi ma'ana wannan abu ne in kai ta bin tarihi za a ga mata suna da wannan ga mazajensu, kuma haka ake ta rayuwa tuntuni har yanzu. Shine wannan hadisi na Abu Hurairah da Bukhari da Muslim suka ruwaito cewa da ba don Hawwa'u ba, da mace ba za ta zamo tana wannan ba. To nan duk sai ana nuna mana cikin hikiman halittar da abubuwan da suka faru a lokacin, a nuna mana asalin ɗan adam yana kuskure, yana mantuwa, yana musu. Nan kuma mata suna mazajensu ɗan dabaru. To duka wannan garizan ɗan adam na abubuwan da suke na alheri da sharri, bil imtihani, ta jarabawa da ake samun haka. Wal yatabayyan aduwwuhu min waliyihi, domin kuma a san maƙiyin mutum daga masoyin shi. Tunda yanzu mun ji shaidan shine maƙiyin mu. Dama an gaya mana inna shaytana lakum adu fattakhizuhu aduwa. Kafin nan shine asalin wanda ya je ya zuga iyayen namu su je su ci itaciyan nan dan haushi da hasadan kada mu zauna cikin aljanna, mu zo duniya mu wahala. Dan a saba, tun da shi an yi fushi da shi dan ya saba ma Allah, dan wannan mutum, to wannan mutum ma shi ma ba zai samu ni'iman ba, bari ya mai hasada ya lalata mai rayuwa da sabo. Don haka yanzu an gaya mana wane ne makiyinmu, kuma ga wane ne masoyinmu. Allah shine masoyinmu, shine waliyuna, shi kuma shaidan shine makiyinmu. Wa hizbihi min hizbihi, kuma domin a gaya maka wane ne su, wane ne naka mutanenka, su wane ne kuma wanda suke akasi ba naka ba. Wali yuzhira ma kaman fi nafsi Iblis min ash-sharri allazi intawi aw intawa alaihi wattasafa bihi, wato kuma domin ya bayyana gare mu kamar dai yadda abin da ya bayyana cikin zuciyan Iblis na sharri wanda ya ɓoye shi kuma ya siffantu da wannan siffa na sharri da ƙiyayya ga ɗan adam, wanda ya sa shi ya ci abin da ya ci, ya zamo ya fito daga cikin ni'iman da yake ciki. Fa hadhihi hikamun azima, hikimomi ne masu yawa a cikin wannan, yakfi ba'dha fi zalik. Waɗannan hikimomi da muka ji kaɗan daga ciki sun isa su nuna mana hikima na halittar ɗan adam da mala'iku a wancan lokaci suka yi itiradi, suna ganin cewa ba sai an halice shi ba domin sun isa bauta. Wannan yana tuna mini tunanin Yahudi. Yahudawa su tunaninsu suna ganin cewa Allah yana da waɗansu bayi, su ne waɗannan malaman nasu, sukan ce musu rubbis, wanda za ka gansu da malfa, baƙar malfa da wasu baƙaƙen kaya da suke sawa, cewa waɗannan su suka fi Allah, wal iyasu billah, su suka fi Allah sanin duniya,